An hana faɗa don duniya. Musulmi, kada ku yi yaƙi don duniya, kada duniya ta raba ku, kada hukuncinku don duniya. In ka lura yanzu duk rikicin da muke siyasa kan menene? Kan duniya. Wancan sun sace sun ban mu, mu ma mu kwato wurin ku, kwaton nan ku rasa su rasa, ko ba shi bane? Kar ku yi faɗa kan duniya, ku haɗa kanku. Akwai wani abu da ya fi duniyar. In kuma kun haɗa kanku don wancan abun, sai Allah ya baku ita duniyar, ga ta nan kyauta. Kun ga ɗan Fodiyo, gashi nan kawai aka bashi, gashi nan daga can haccan duk naka ne. Amma ba ita yake yi wa ba, shekara 2 yayi shi kenan. Wani suka more ta, wayansu ba shi ba. Ba son faɗin duniya, shi yasa kullum nake faɗa da 'yan siyasa, kada ku saka duniyan nan. An ce ma har in wani sai an bashi duniya zai bar ruwa su wuce, ku bashi. Shine wal mu'allafati me qulubuhum. Kan mu zo muna faɗan duniya, wane ya ci, wane bai samu ba, wane kaza, wane ku bar yin wannan. Duniya za a zo ma a buɗe ta, kowa kowa ya samu, har mai imani a cikinsu ne zai ya damu. Me damuwar shi? Wa zai karɓi zakka? Wa zai karɓi zakka? Mai imani a cikin wannan zamanin, Allah zai buɗe duniya, kowa ya samu. Duniyan nan da ake faɗa, ake rikici, ake yanke zumunci, ake zage-zage. Ka shiga Facebook kana zage-zage, wai dan me? Wai dan an taɓa ɗan siyasan ka. To ɗan siyasan ka me yake kare maka? Duniya. Ka samu duniyar? Baka samu ba, wawa sakare. Ai ba za ka samu ba ne. Duk wanda ya faɗa da duniyar ba zai samu ba. Allah na ba wanda yake so duniyar, wanda yake so yake ba. Saboda haka mu ba faɗan siyasa, mu yi siyasar da za mu ga maslahanmu, strategy da haɗa kai. Shi yasa duk 'yan siyasa ni kullum na same su, ku haɗa kanku, kuma ba ruwana da fati, ba ruwana da fati. Mu haɗa kanmu, kuma aikin da ke gabanmu ya fi mutum ɗaya, ya fi fati ɗaya. Sai mu haɗa kanmu gaba ɗaya, har ma ya fi al'umma ta ƙasar nan, ya fi ta. Domin yadda ake yaƙin mu, ku ga Boko Haram, Boko Haram, kuna ji kawai wayannan ne masu Boko Haram su suke yaƙin mu? Duk wanda ke haka ya falka. Akwai wata al'umma da ke so ta ragaza mu, shine ta yi amfani da wayannan wawaye. Wata al'umma ce. So ashe yaƙin mu da ake yi akwai kuma wata al'umma. Ta yaushe kake faɗa da ɗan uwanka kan me? Dukiya ya sata, wani ban sata ba, wancan ya sata, kuma duk in ka ba su dukansu sata su za ta yi. Ko akwai wanda bai satan? Mai kamo mai satan shi ma yana sata. In ba haka ba, a duba salarin shi, a duba gidan da ke zaune. Saboda haka mu ba faɗan duniya, mu haɗa kanmu, aikin da ke gabanmu ya fi. Kuma mu haɗa kanmu sai Allah ya ba mu duniyar ma, ga ta nan kyauta. Allah tsirar da mu. To kun ga abin da same su kenan. Saboda haka wannan ya nuna kenan ihlal, shiga harami na hajji da umra, yana da wanka. Wannan a garin Makka, wannan yana cikin Muwatta. Amma har yanzu zaka samu wani ya zo ya ce walam yathbut hadith sahih an Rasul sallallahu alaihi wasallam da ya ce ana ma ihlal wanka. Akwai masu maganganun na haka, domin an rawaito hadisi a Tirmidhi, wurin hadisin bai inganta ba akan ra'ayinsu. Saboda haka tun da dai ba a jingina shi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba cewa ayi wanka za a ihrami, wai su kenan. To shine rigimar da muke hana su. Me yasa in malami irin Malik ya zo ya yi babin yin wanka na ihram a cikin Muwatta ya ce akwai, to wani hankali kuma za ka amfani da shi ka zo ka ce mutane babu? Allah tsare mu daga fitina. To hadisi na 703, wa haddathani an Malik an Yahya bin Sa'id an Sa'id ibn Musayyib anna Asma bint Umaysh, cewa Asma bint Umaysh matar Abubakar Siddiq, waladat Muhammad bin Abi Bakar bi Dhul Hulaifa. Shi kuma yace ta haife shi a Dhul Hulaifa, ba bil Bayda ba. Bayda Fako ne kusa da Zulhulaifa. Fa amaraha Abubakar, sai Abubakar ya umurce ta an taghtasila thumma tuhil. Bayan ta iktisali sai ta shiga harama. Hadisi na 705. Wa haddathani an Malik an Nafi an Abdullah bin Umar kana yaghtasilu li ihramihi. Abdullahi Umar ya kasance yana wanka domin ihramin shi qabla an yuhrima, kafin ya shiga ihrami. Kafin ya shiga ihrami yakan yi wanka. Wali dukhulihi Makkata. Haka nan in suka taho daga Zulhulaifa kafin su shiga Makka yakan yi wanka shi kuma. Wali wuqufihi ashiyata Arafa. Haka nan kuma in sun fito kafin su shiga Arafa yakan yi wanka. Kun ga yana wanka wuri uku kenan. Yana yi a Zulhulaifa, yana yi kafin shiga Makka, kuma yana yi kafin ya shiga Arafa. Wannan aikin Abdullahi bin Umar ne. Amma duka in an zo fiqihu sai a ce maka wankan ihlal sunnatun mu'akkada, sunna ce. Ba a so ka bari don ka rage wa kanka lada, amma in baka yi ba akwai jini a kanka, babu komai a kanka, babu wani laifi a kanka.
Nan wannan ga mai harama da aikin hajji wai yana da wanka guda uku kenan.
Guda uku.
Shi wannan na Arfa da yamma shi kenan.
Eh, kafin ka shiga Arafa ake shiga ake wankan. Eh. To, babul ghusl al muhrim. Shi wanda ya shiga kuma ihramin fa, bayan ya shiga ihrami ya magana wankan shi? Shine hadisi na 706. Haddathani Yahya an Malik an Zaid bin Aslam an Ibrahim bin Abdullah bin Hunayn an abihi. Shi Ibrahim bin Abdullah bin Hunayn ya ruwaito daga Abdullah bin Hunayn anna Abdullah bin Abbas wal Miswar bin Makhrama ikhtalafa bil Abwa. Sahabban mu Annabi sallallahu alaihi wasallam guda biyu, Abdullah bin Abbas da Miswar bin Makhrama, suka samu saɓani a fatawa. Bil Abwa, daga wani wuri, wani dutse ne kusa da Makka. Sun taho da ihrami suka samu saɓani game da wani abu na aikin hajji ko umra. Faƙala Abdullahi bin Abbas, sai Abdullahi bin Abbas ya ce yaghtasilu al-muhrimu ra'sahu. Muhrim wanda ke cikin ihrami yakan wanke kashin shi, yakan wanke kai, ba komai. Wa qala al-Miswaru bin Makhrama la yaghsilu al-muhrim ra'sahu. A'a, wanda ya ɗauko ihrami bai wanke kai. Qala fa arsalani Abdullahi bin Abbas ila Abi Ayyub al-Ansari. Sai Abdullahi ibn Abbas sai ya aika shi Abdullahi bin Hunain, sai ya aika shi zuwa Abi Ayyub al-Ansari. Kun san ya girme su duka. Abdullahi bin Abbas ya aika shi zuwa shi. Fa wajadtuhu yaghtasilu bayna qarnayn. Sai na same shi yana wanka tsakanin wayansu itace biyu da ake gittawa a rijiya, shine qarnayn. Itace biyu ake gittawa don a sa igiya yana jawo ruwa. Sai na same shi yana wanka a wurin. Wa huwa yustaru bi thawbin, an kuma an kare shi da tufa. Fa sallamtu alaihi fa qala man hadha? Shi Abdullahi bin Hunain ya ce sai na mai sallama. Shi kuma Abi Ayyub sai ya ce man hadha, waye wannan? Fa qultu ana Abdullahi bin Hunain, ni Abdullahi bin Hunain ne. Fa arsalani ilayka Abdullahi bin Abbas. Dan Abdullahi bin Abbas ya aiko ni zuwa gare ka. As'aluka kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilu ra'sahu wa huwa muhrim. Ya aiko ni ne in tambaye ka ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana wanke kanshi wa huwa muhrim, alhali yana cikin ihrami. Qal fa wada Abu Ayyuba yadahu ala thawb fa ta'ta'ahu. Sai ba an ce an saka tufa ba wanda ya kare tsakanin wannan icce da wannan icce, ya kare shi yana wanka don mutane kar su gan shi. Fa ta'ta'a, sai ya saka hannun shi dan ya ja shi ƙasa, shi tufan, domin ya gan shi. Da ko hatta badali ra'sahu, har sai da na ga kanshi. Thumma qala li insanin yasubbu alaihi usbub. Sai ga ma wani mutum wanda ke kusa, amma ba yana, wato yana bayan wannan tufan, ce kwaro mun, ka kwara mun ruwa. Fa sabba ala ra'sihi, sai zuba mai ruwa akan kanshi. Thumma harraka ra'sahu bi yadayhi, sai ya motsa kanshi ko gashin shi da hannayen shi biyu. Fa aqbala bihima wa adbar. Ya zo da su, ya ja da hannayen shi akan gashin shi, baya da su kuma ya dawo da su.
Wato ta gaba kenan da ta baya. Thumma qala: hakaza ra'aytu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaf'al. Haka dai na ga manzo sallallahu alaihi wasallam yana yi, wato ya wanke kanshi yana cikin ihrami. To Abdullahi bin Abbas, sahabi, hibrul Qur'an, babban malami, to me yasa kuma ya aika wurin Abi Ayyub al-Ansari? To labudda ya san yana da ilimin, wato.